Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi masu saurare, sai ku gyara zama domin jin kalar wato dai fa abin mamakin da ya faru da kuma dai fa abin ban al'ajabi daga bakin shahararren ɗan ta'addan ƙasar nan ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, yayin da Masari a halin yanzu dai Allah ya matsa bakinsa ya fara wato dai fa tona asirin kansa da kansu. Masu saurare, tabbas a halin yanzu Bello Turji Kacalla ya fito ya bayyana cewa tabbas maganganun shugaban musulunci Murtala Bello Sanda Sanda Sokoto tabbas masu saurare gaskiya ne kan cewa fa a Najeriya a jihar Sokoto da kuma dai fa Zamfara akwai da zambirni. Masu saurare, a halin yanzu sai ku gyara zama domin kallon wannan bidiyo na wato dai fa Bello Turji Kacalla da kuma dai masu saurare wato dai fa fasarar wannan wato dai fa kalma da fa ake nufanta da Tudu Zambirni. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu dinga gudanar da rahotannin da ma kuma kawo muku bidiyon Bello Turji Kacalla, za mu so wurin ya kasance wannan shine fa kenan zuwa ku na farko da shi mai albarka da kuma subscribe tare da mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. Yanzu dai ga dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, yanzu dai bari mu san muku bidiyon wato dai Bello Turji Kacalla, ku ji kalar zafafan bayanan da yake bayyanawa tare kuma da bayyana kalmar nan da ake nufi da ta da zambirni, ku ji kalar abin da ake nufi da ita. Yanzu dai masu saurare, ga Bello Turji Kacalla.
Abin da su Murtala Asa da ka faɗi su ce su turuzan birni mina ne, to wannan magana gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne. Akwai turuzan birni. Yanzu abin da muke maku nuhi da akwai turuzan birni, yanzu mutum da daba bindiga 150 ko 300 yana cikin misali birni, sai dai bayara na daji je sun ka kai ma mutane hari, a ɗauki kuɗi a kai mai cikin Sakkwato, tare yake da jami'an tsaro suna sun san in za a kai masu hari sai su jaye jami'an tsaro Sakkwato a tai su kai hari. Inga nike ba da wagga shaidar, mutanen da a yankin Mai Lalle su fito su ce ƙarya ne, ba a kai masu hari. Dabar da ke kai masu hari, daba Shehu ka kai masu hari, kuma yana gwabro zanni cikin dajin Sokoto ne. Gwabro, duk wanda a gwabro ya san dajin dutsen da aka ce ma gwabro a cikin dajin. Sai dan mai gari kanin Bashari ne, uwa ɗaya uba ɗaya, bindiga 150 gare, yana nan ba ruwan Maradun, shi ke kai hari cikin yankin Maradun. Ali yaron Kabiru Mane ne, shi ke kai hari Tangaza. Kuma suna nan cikin Sokoto, Bashari na nan cikin Sokoto ana shaha maimai. Kabiru na nan cikin Sokoto ana shaha maimai. Buhari na nan cikin Sokoto ana shaha maimai. A faɗa mani na yanzu ba a sati 3 ba an kama kanin Buhari da bindiga cikin Sokoto. In ƙarya ce ga magana ta zama shaida, in ba a kama shi ba a ce ƙarya ne. To zan iya kawo shaida da bidiyo inga Kabiru ka halba PMG MG suna gawa wayan ba su, tunda an ce suna Sokoto su sun yi sulhu, a faɗa muna wayan ba hudan ga bindigun. Gwamnati ta hito ta talaka bayani, ta ce mata ka ita adda alhakin kashe mutanen da ake yi, a bakkiran cewa Bello Turji ya kashe mutane, ya sace mutane, ya yi mi, ya yi mi. To wannan mutanen da aka sato a cikin Sokoto ana kawo su bayan a cida bayan Goronyo wa ka sato su Bello Turji.
Masu saurare, kun dai ji kalar zafafa da kuma dai fa jawabai daga bakin shahararren ɗan bindigar ƙasar ta Najeriya mai tare da gungun yara kimanin guda 200 a ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla ya fito ya yi tonon asiri. Masu saurare, tabbas masu saurare, a halin yanzu masu saurare sun cewa kun fara tabbatar da cewa tabbas fa a Najeriya fa tabbas fa tunda zambirni ne suke aikata wannan abubuwa, tare kuma da 'yan siyasa da kuma dai manyan-manyan shugabanni da kuma dai fa manyan-manyan malamai. To masu saurare, tabbas wannan su ne nan kalar zafafa rahotannin da muke kawo muku. Masu saurare, mun san cewa fa tabbas kuna jin daɗin labaran namu ko da yaushe. Masu saurare, sai mu tara cikin labaran namu na anjima da muka wasu har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah saka mu cika da imani, amin summa amin. Masu saurare, idan a baya ka ba wanda sai masu yanzu ke subscribing dan nan alamar ƙarar sanarwa domin samun labaran namu ko yaushe da mun ɗora. Mu huta lafiya.